Wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Allah shi datar da mu. Kamar yadda yake ta bayani, muke ta cigiya ga wanda za su taimaka ma wannan kafa matuƙa gaya ta yadda za a samu nasara domin wato raye ita wannan al'umma tamu. Na sha fitar da sanarwa ce duk wanda yake da wata gudunmuwa wanda yake so zai ba al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk inda yake a duniya, misali bari takaita, duk inda yake a Najeriya kamar ko Afirka, za mu iya zuwa ya ba da gudunmawarsa wadda za mu nuna muku domin ku karu. Idan kuma shi ne zai kawo mana ziyara, za mu iya tattaunawa da shi da fasahar da Allah ya masa da abubuwa wanda zai iya ba wannan al'umma na shawarwari ko na taimako ko na magani wanda za a yi amfani da shi. Muna ta gayyatar mutane, lauya ne kai, ɗan sanda ne kai, basarake ne kai, mai dukiya ne kai, malami ne kai, duk wanda yake ganin yana da wata gudunmawa da zai ba da akan wannan al'umma wadda za ta amfani da shi, muna ta nema a zo a ba da gudunmawa domin a gudu tare a tsira tare. A cikin irin wannan sanarwar ce, alhamdulillahi, wani bawan Allah daga ƙasan na Cote d'Ivoire ne, amma mutumin ƙasar Nijar ne, suka yi amfani da wani magani da aka gaya musu kuma suka hada kuma suka ga yayi sosai sosai. To shine ya turo mu ya ce da Allah malam, gashi nan a gaya ma al'umma Annabi wannan maganin, insha Allahu rabbi, duk wanda yake fama da matsalar istoma, haka suke kiran shi a farance istoma, matsalar ulcer, ulcer shine istoma. To duk wanda ya hada wannan haɗin da za ku ji daga bakin shi, to zai samu nasara. Saboda haka ku biyo mu domin ku ji bayani daga bakin shi ta yadda abubuwan da za a hada da kuma yadda za a sha shi domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma. To bari ku ji abin da ya faɗa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan magani na estoma. Na estoma ne, shine na tura maka dan na sha masharraba ne wannan ƙofa ya ƙune ne. Mun sharraba shi. Masara ɗan yaci ake gama da tafarnuwa, a daki a daki a tashi. Da safe da yamma, inda duk mutum ya sha, in dai matsala ce ta estoma. To ban san da ake kiranta ba da anglais. Estoma faransai ne. Yawwa, to in dai haka sha shi, Allah da safe za ka tun sha ne na farko za ka sha alheri, za ka ji sauƙin ta. In da safe ake ware sha kana a ci abinci, kuma da yamma in ka ƙara ci abincin za ka yi bacci ka sha. Ruwa ga soce lita 1.5, kuma ba dawa ake yi ba, ba za ba a dawa ba, babu hakan din ɗanyenta. Garuruwan soce lita 1.5, eh, garuwa soce lita 1.5. Sha aka yi sahi da marice, sahi da marice, bakin da sun ka kare Allah da wannan masifa Allah ya cire ma mutum ya ta.
To alhamdulillah, kun ji yadda muka tattauna da shi, ko kuma in ce kun ji yadda saƙon yake. Masara ɗanya, in ƙara faɗaɗawa. Na dama na so ku ji daga bakin shi ne. Masara ɗanya kamar guda biyu, hoton nan da kuke gani, da ita tafarnuwa ba sala ba, ƙwarorinta kamar guda biyar, sai a haɗa a jajjaga bacin an ɓare tafarnuwa, masara ita ma bacin an ɓarɓarje ta, sai a daddaka da ita da masarar da tafarnuwa za a daddaka, sai a samu ruwa lita 1.5 kamar yadda kuka ji ya faɗa, sai a zuba ta a ciki, sai a tace. To da safe kafin ka ci komai sai ka ɗiba kamar kofi haka ko wanda ya ɗan fi wannan, sai ka sha kafin ka karya. Sannan da daddare bacin ka gama cin abinci sai ka sha. Haka za ka yi ta sha. Ya ce in Allah da kafin ka gama sha za a nemi wannan ulcer, a neme ta a rasa. Saboda haka amfanuwa ne ga dukkanin wanda yake. Muna ƙara tabbatarwa, wato Ba abin da za ka bayar a bayan ƙasa wanda za ka sai ka mutu za ka riƙa ganin shi sai taimakon wannan al'ummai. Karki tunanin ɗan ƙanƙancin abin da za ki ba da ko abin da za ki faɗa. Karkai tunanin ƙanƙancin abin da za ka faɗa. Wallahi ƙila nan ne rabon yake. Wallahi za ka yi shekaru kana ayyuka, ƙila abin da za ka faɗa ma wani ya amfani da shi, wallahi shi ne tsirarka duniya da lahira. Saboda haka har yanzu ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake da tunanin zai taimaka ma al'ummar nan ko da wata irin shawara, da sana'a ne, da karatu ne, da magani ne, da zamantakewa ne, muna nan muna ta gayyata. Allah shi ba ku ikon amsa wannan gayyata. Muna muku fatan alkhairi. Sai kuma kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.